Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa, kashi na 27. Gaba ɗaya kalaman AA sun ƙara tunzura Adiya. Dama da ɓacin ransu Hajiya ta kwana da shi. Don tun zuwan su take jin kunci da takaici. Don haka ta ce da AA ɗin, na fuskanci wannan aikin da muke tare kana ɗaukarsa da wata manufa. Don haka daga yanzu na daina girki da kai a gidan nan. Duk abin da kake buƙata ka shiga kicin ka girka wa kanka, ko kuma ka je hotel ɗin da ka saba zuwa. Tana ƙarasa magana ta juya fusace. Har ta yi taku biyu ta dawo ta jefa mai donut ɗin hannunta cikin filet ɗin. Ta fice a zababe tana zuwa falo. Ta ɗau laptop ɗinta da key ɗin mota da jiya da yamma direban Safina ya kawo mata. Ya iya bi ta da kallo yana jin babu daɗi akan wannan abu da ta mai. Wato don ta ga ya fara sakar mata fuska shine ta samu damar ci masa zarafi. Shi ma a fusace fice daga kicin ɗin. Ko da fito parking lot har ta je motar ta fice. Don dama zuwan su Safina sun dawo mata da motar tata. Nan yau mai gadi alamar kar ya rufe gate ɗin da ya ga yana ƙoƙarin rufewa. Ya shiga mota ya ruba sai fice, mai gadi ya maida gate ya rufe. Direban yake amma zuciyarsa sai a zazzala shi take yi akan ya fita sabgar Adiya kwata-kwata, tunda ba ta da mutunci, no mata wata nan gaba ba zai sake bari ta ga damarsa ba bare har ta yi masa irin wannan wulaƙancin. Adiya tana zuwa kamfanin da ta wuce ofis ɗinsa. Sakatariyar ɗinsa Miss Farisa tana ganin Adiya ta taso. Tana gaya mata ne Ahmad mace ɗaya yana neman su ita da AA yana ofis ɗinsa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce ta je ta gaya ma AA bai ƙaraso ba. Da zarar ya iso za su zo. Shiru shiru ko AA bai zo ba. Adiya sai faman duba waitress ɗinta take tana jin guntun tsaki. Ganin yadda lokaci ke daɗa tafiya duka bai fi 10 minutes ya rage ba su shiga meeting ɗin. Ran ta ɓace ta tashi ta je jikin window ta leƙa ɓangaren ajiye motoci, sai dai babu motarsa a gurin. Wato abin da ta yi masa ne ya ji haushi shine zai huce ta wannan sigar, idan ko haka ne lalle ƙuruciya tana ɗawainiya da shi. Wannan fa dukiyar mahaifinsa ce. Kuskure kaɗan zai ta iya salwanta. Da sauri ta je ta ɗau wayarsa. Ta dinga scrolling call logs ɗinta tana neman lambar shi. Tun sanda Aliya ta bata namba ɗin ta kira shi bata yi saving ba. Da ƙyar da siɗin goshi ta gano namba ɗin. Ta danna mai kira. Sai dai abin takaici ya ƙi ɗaga. A taƙaice sai da ta jera mai kira biyar, a na shida sai ta ji wayar switch off. Shikenan Suleiman ko zai yi nasara a kanta. Duk wata wahala da ta sha zai tashi a banza. Muddin AA bai zo ba, babu wani amfani da hujjoji za su yi. Dan shi ne da alhakin kare kansa. A fusace ta dawo ta zauna, hawayen da take ƙoƙarin dannewa sai da suka zubo mata. Ta sa hannu ta zaro tushi a cikin kwalinta da ke ajiye a kan mini stool ɗin a gabanta. Ta dinga ɗauke hawaye tare da jin iska ta ƙofofin hancinta. Adiya tana ganin lokaci ya cika ta gama sarewa, zuciya ta tamkar za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Haka ta tattara takardun ta nufi ofis ɗin Ahmad Maccido, wanda tun kafin ta shiga ofis ɗin ta ci karo da PA ɗinsa. Ya gaya mata yana meeting room. Jikinta a saɓale kamar kazar da aka jefa da gishiri, ta nufi meeting room ɗin. Tana tura ƙofar shiga wurin gaban ta yi wani irin buga sakamakon hango A tsaye yana magana. Me Aziz yake nufi? Ita tana can? Ƙafafuwanta suka yi wani irin sanyi, ta kasa fahimtar me Aziz yake nufi. Ita tana can cikin damuwa, tana jiran shi, ashe shi ya tsufa da zuwa. Immediately kuwa ta nufi gurin zamanta. Kafin ta zauna cikin kasalalliyar murya ta ce, "Sorry, I'm late, my sincere apologize." Wani irin mugun kallo Sulawa Mako ya jefa mata tare da yin kafa yayin da ya ci gaba da bayanin da yake, wanda hakan ya yi masifar ɗaurewa Adiya kai. Iya saninta duk hujjojin suna gurinta, wato dama yana da copies ɗinsu, ita ce ya mayar shashasha. Kamar yadda na faɗa tare da gabatar muku da dukkanin hujjojina da ke nuni da bani da masaniya dangane da ɓatan waɗannan kuɗaɗen kamfanin. Haka zalika a binciken da muka gabatar sun tabbatar an fitar da waɗannan kuɗaɗen zuwa wani asusun banki wanda har kawo yanzu ba mu san waye mamallakinsa ba. Wannan da kuke gani a jikin screen receipt na bank statement da muka amso a bankin, za ku ga wannan kuɗin ya fita daga account ɗinmu ya je gun wannan kamfani ɗin wanda ba mu san shi ba, ba kuma mu da alaƙa da shi. Mun yi bincike akan kamfani ɗin inda muka gano wannan mutum mai sunan nan shine mai kamfani ɗin, sai dai ba mu san ina yake ba, me yake ko wane ne shi. Amma insha Allah zan iya ƙoƙari na na binciko waye shi, duk da hasashe na bani cewa kowa yana ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani kuma yana tare da mu. Wannan tabbaci ne kake da shi, Mr. CEO? Mutumin da kake zargi yana wurin nan. Sannan wace hujja ce da kai da zaka gamsar da mu ba kai ne ka yi basaja ba kana wa da aka da kuɗin kamfani, duba da role ɗin da kake taka? Chief Human Resources Officer ne jefa wa AA wannan tambaya. Sai da AA ya ja zazzafar iska daga bakin shi tare da fesarwa. Kana ya gyara tie ɗinsa ya ciro wasu takardu ya tura su zuwa gaban Chief Human Resources Officer. Wannan ita ce shaida, idan kana kuma da kokonto za ka iya bin diddigin hujjojina.
Bayan ya gama duba takardun cike da gamsuwa ya ɗago ya duba AA. Na gamsu da hujjojinka, Mr. CEO, amma ta wace hanya kake gani za mu zaƙulo wanda yake mana wannan zagon ƙasan? Wannan alhakina ne na nemo shi, alhakina ne na binciko duk wani ɓata gari da ke cikin wannan kamfani. Ku sani a yanzu aiki za mu tukuru domin ka ci gaba da sabon sauyi a wannan kamfani, don haka gobe zan yi general meeting da ma'aikatanmu. Ina son kafin ƙarfe 10 kowane department ya kasance a harabar kamfani. Babu babba babu yaro, kowa nake son gani. Na gode. Ya ƙarasa magana tare da zaunawa. Nan da nan room ɗin ya ɗau tafi. Wani irin farin ciki ne lulluɓe zuciyar Ahmad Maccido. Tun sa'ilin da AA ya fara magana ya ɗora tafin hannunsa akan fuskarsa yana kallonsa. Karo na farko a rayuwarsa da ya je yana alfahari da shi. Ya san wannan canji duk daga Adiya ne. Lallai wannan yarinyar alkhairi ce a cikin rayuwar ɗansa. Diya kasa ƙwaƙwaran motsi dai sai kallon AA ta gefen ido take. Yau ya shayar da ita ruwan mamaki. Saboda lokacin da suke bincike ba wani mai da hankali yake ba. Ashe ya san abin da yake, ita ce kawai yake wa yawo da hankali, don ko bank statement ɗin bata san ya amso su ba. Kusan ko ya riga ta fita daga room ɗin. Cikin mutuwar jiki take tattara takardun ta tafi. Ji ta ana yi daga bayanta, a tsorace ta waiga. Ina taya ki murna, kin yi nasarar farfaɗo da matacce, amma kuma me kike tunanin zai faru a nan gaba? Suleiman Wamuko ya ƙarasa magana tare da kama haɓarsa. Yana bubbuga babban yatsansa a kumatunsa. Adiya bakinta ta haɗiya kamun ta kalle shi irin kallon girma ya faɗi. Baka tunanin lokaci ne da zaka tattara ka bar cikin kamfanin nan tun kafin kwaɓar ka ta ruwa? Ke yarinya ce ƙarama Adiya, ki sani wannan hanyar da kika ɗauko ba inda za ta kai ki, domin duk sammakonki wani tafi kwana. Duk wani motsinki a tafin hannu naki, don haka ki kula. Yana gama magana ya juya ya bar Adiya tsaye tana bin ƙofar da ya fito da ido. Cikin tsananin fushi ta buga tebur da takardun hannunta. Ko me ka taka sai na kawo ƙarshen ka a wannan kamfanin, sai na cusa ma baƙin ciki kwatankwacin yadda ka cusa ummata. A zafafe Adiya ta baro meeting room ɗin. Ta nufi ofis ɗin AA da zamar ta sauke mai kwandon masifa. Don abin da ya mata har yanzu ɓacin ran abin bai sake ta ba. Sai dai baya cikin ofis ɗin, dole ta tattara ta koma ofis ɗinta. Don bata ga amfanin zamanta a ofis ɗinsa ba. Dama saboda wannan binciken ne yasa take zama a nasa ofis ɗin. Tunda an warware matsalar gara ta koma nata. Aliya ce ta fito daga gida yau ta ƙudurta a ranta sai ta ga AA. Saboda rashin ganin yana cikin abin da ke jefa zuciyarta cikin kunci. Tana zuwa titi ta tara adaidaita ta hau. Kamar daga sama ta ga wasu samari sun kutso cikin adaidaita ɗin. Kamun ta wani yunƙuri guda ɗaya cikin su ya fito da wani abu a cikin hankaci bai shaƙa mata. A hankali ta fara buɗe idanuwanta tana son tuno abin da ya faru. Ganin ta a ɗakin ta yi dilin babu alamun haske. Nan ta fara ƙoƙarin jawo hannunta, sai dai ta ji abu ya riƙe hannun. Hankali a tashe ta fara kici ne kwaciya. Wata dariya ta ji daga gefenta wanda ya sa hankalin ta sake tashi. Nan da nan idanuwan da suka firfito, me ke faruwa? Mutuwa ta? Haske da aka dallare ta da shi ne ya sa ta kauda ido tana kifta su. Tsoro da firgicinta ne suka karu ganin dattijo zaune ya kan kujera irin mai juya nan. Ya riƙe kiya hannunsa yana wasa da shi. Mutum ne da bata taɓa ganin sa ba bare ta sa ran ta san shi. Tana ƙoƙarin yin magana sai ta ji bakinta a rufe ke da ƙyallen hankacin. Nan ya katse mata tunaninta da cewa, "No Diya, kada ki ce komai, dan daga yau har ranar aure na da ke ba za ki sake magana ba. Duk wani abu da na umarce ki iyakaci ki ce to." Kai ta shiga girgizawa don jin da ta yi ya ce Diya. Ta tabbatar kuskure aka yi a gun kama ta. Ta kuwa ya zo dab da ita ya kamo hannunta ya ce, "Kina tunanin kin ci banza a kaina? To ni mutum ne wanda duk wanda ya taɓa ni bana ƙyale shi. Abu ɗaya zan faɗa miki kafin ki sake gani na. Ki shirya, gobe za a ɗaura mana aure, daga nan kuma zan ɗauke ki na mai da ke Kano. Kaf duniya babu wanda ya isa ya hana wannan auren." Yana kaiwa nan ya sake ta. Aliya sai kakarin ihu take ba dama, ganin sai fita sa ta dunguro daga kan kujerar tana jin jiki tana ihu tana girgiza mai kai. Dawowa yanayinsa cike da mamaki. Bai kamata Adiya ta kare da wuri haka ba. Dan ko ya san taurin kanta. Murmushin jin daɗi da alama zuwan ta Sokoto ta ji jiki shi yasa har ta shiga hankalinta. Dawowa ya fusge abin da ke bakin ta ce, "Finally kin yi realizing kaf duniya babu wanda zai kula da ke sama da ni hala?" Aliya ta ja wani dogon numfashi ta ce, "Ba ni bace, suna na Aliya, wacce kake magana twins ɗina ce." Dariya sosai ya kamo haɓarta da ƙarfi ya ce, "Ke karki mai da ni mahaukaci mana. Twins? A gidan uwa kike da twins? Wai shine har murya kika canza zuwa ta Sakwata don ki raina hankali?" Aliya hankalinta ya sake tashi ta ce, "Wallahi Allah da gaske nake maka. Ina wayata zaka ga hotona. Tun ina yarinya da girma na ma ban taɓa zuwa Kano ba. Wacce kake magana Adiya ce, ita ce Umma ta riƙe ta, sannan yanzu ta yi aure ta auri wani." A fusace miƙe tsaye ce, "Shh, yi min shiru kafin na kifa miki mari, ni zaki maida shashasha." Aliya ta yi saurin cewa, "Ka duba wayata, wallahi ba ni bace, daga Kano ta zo bautar ƙasa."
Har ta yi aure da mijinta, sunan shi Abdulaziz Ahmad Maccido. Masu kamfanin shinkafa da tumatir. Yanda ya ɗaga mata hannu ne ya sa ta yi shiru. Motsawa ya ɗaga hannu kamar zai mare ta. Sai kuma ya fasa. Dan yana bala'in son fuskar ta, baya so wani abu ya taɓa mishi ita. Hasali ma fuskar ce ta hana shi zaman lafiya, yake bala'in neman ta. Mai da abin rufin mata baki ya sannan ya juya ya fita daga ɗakin tare da kwalliya ta waje. Nan Aliya ta fara kuka, hankalinta na ƙara tashi. Ga ƙwace miji, ga yanki da nafin ɗinta a maimakon diya. Auren da ya ce gobe ta tuno, nan ta sake fashiya da kuka. Dama kukan jiya bai gama wariya a fuskarta ba. Ita kam ta shiga uku, Adiya ta zame mata masifa. Yam tafi da kuwa yana fita ya wuce ɗakin da ya kama. Kallon yaran da ya sa a kamo mai ta yana tsaye kusa da wagonsa ya ce, "Ina wayarta?" Yaron ya miƙa mai, amsa ya yaji ya ce, "Ka binciko su twins ne, ina son sani a yau ɗin nan. Sannan in ya tabbata twins ne, ina ɗayar?" Cike da girmamawa ya amsa. Har zai fita sai da kusa da ogan nasu ya ce, "Babu ɗinsu daban da wacce na gani a restaurant, sannan ita wannan da namiji na ganta wanda ya min duka." Yam tafi da ya miƙe ya ce, "Ka wuce yanzu ka fara min bincike, ban san shirme." Da sauri ya fita har yana tuntuɓe. Wannan shine karo na biyar da Adiya take jan ƙaramin tsaki bayan ta kalli ƙofar gidan. Wafa ta ce, "Wato ni ce yar iska ko?" Miƙewa ta ta kunna TV, sai dai san ba abin da take ganiya. Dan hankalinta na kan abin da ya faru da safe. Iska ta furzar ta miƙe tare da kashe TV ɗin. Da kicin tana kiran Asiya a waya, sai dai wayar ta kashe. Zahariya ta kalla wacce take zaune a kicin tana yanka mata alayyahu da miyar ganye take sanyi. Ta ce, "Zahariya, an zo na aike ki shago." Wanke hannu ta ta matso nan Adiya ta aike ta tana fita, ita kuma ta ci gaba da girkin. Zahariya bata daɗe da fita ba sai ta ji an turo ƙofa. Ba tare da ta kalli ƙofar ba ta ce, "Har kin da dan miƙo min kujerar can na ɗauko abu a saman shelves ɗin." Magana ta ce ta katse sakamakon ganin AA da ta yatsa ido suka haɗa, sai dai haka kawai da jiya ya mata kwarjini, fuskarsa san babu walwala, ya fara takuwa cikin kicin ɗin. Kai ta kauda har sai da ya so inda take ce, "Me kike so ɗaukowa?" Ɗaguwa ta zuwa mai daradaran idanu da kafin ta ce, "Wannan jar ɗin." Bai amsa ba ya ɗauko ya ajiye a gaban da sannan ya juya. Da kallo ta bishi ta taɓa baki ta ce, "Me kuma ne? Bayan kai kaman laifi shine zaka dinga wani haɗa rai. Fi na iya ɗaura rai kai? Mu zuba mu gani, za mu ga wanda zai gaji." Tana kai nan ta ci gaba da aikinta. Ko minti 20 ba ta yi ba sai gashi ya sake shigowa cikin riga da wandon jeans. Lokacin Zahariya har ta da. Bai ko kalle ta ba ya ce wa Zahariya, "Ki sanar da ita na fita." Tana juyo shi kawai ta dake ne bata juya ba. Wani turaren daban ya saka ba na ɗazu ba, da hakan ya sa ranta ta ce da alamar sana'ar matan za a fita ba. Ta ja tsaki, sai dai ranta ne ya sake ɓaci, ba shakka Ahmad ya gama raina mata hankali. Wato maganar ma ba zai mata ba. Zahariya ce ‘yar aike? Ta yi kwafa za ta nuna ma ita wace ce. Mace da kuwa yana fita gidan Shagar ya wuce, don yawa can suka filani ɗin haɗuwa. Har ya isa fuskarsa san babu warge. Zama ya gefe kamar ba ya yi mace ɗin da suka sani ba. Sara da ke ɗakin da friends ɗinta suna ta fulani da silan fada akan grand birthday ɗin shi da yake karatuwa don next week ne. Sai dai me har suka gama hirarsu bai ce musu kala ba. Lamfar ya ce, "Abdul, ya kamata wannan karan har na gida zaka gayyato mana. Sai mu dabara mu yi daban cikin mutane, in mun gama sai mu tafi pubs mu shucale." Yana kai nan suka tafa da Shagar wanda ya ce, "Ni har Hidaya na gayyata. Dan so nake a ranar in zan maida ta gida na yi proposing, ka san mu manyan masoya mun fi son komai mu mai aji." Lamfar ya sa dariya ya ce, "Ta lalle so kake iya cilla da zoben da za ka yi proposing ɗin, ka dai san bai son Hidaya." Dariya suka sa Shagari ce, "Zai iya gama ne dan aure na da ita na siya insha Allah, na gaji da gauranta." Sara ce ta kwanto jikin AA wanda ya sa shi janye jikinsa ya ce, "Me haka?" Kallonsa ta da mamaki ta ce, "Naga kana cikin damuwa shine nake son sauke ma." "Please ku tashi ku fita, bana son damuwa, sannan grand party bana buƙatar ku yanzu ma ban neme ku ba." Miƙewa suka yi da mamaki, Sara na son yin magana, Lamfar ya mata alama da ta shiru. Dole ta shiru suka fito zuciyoyinsu ba daɗi. Ta gaji da iskancin AA dan saboda kuɗin shi take jurewa, amma abubuwa da yake mata is getting out of hand. Suna fita Shagari ce, "Abdul, dan Allah in ka gaji da su ka sallame su daina bibiyar ka, menene zai sa kai ta musu wulaƙanci?" Sumar kanshi ya shafa tare da kishin gida ce, "Kawai ba abin da suka min, bana son ganin su ne." Kallon mamaki suka mai kafin Lamfar ya ce, "Ai to ka ce mutum ɗin ya tafi daidai, to menene kuma?" Kai ya rigiza mai ya ce, "Nothing, kawai raina ne ke ɓaci, sannan maganar grand party na fasa, ba zan yi ba." Baki suka saki suna kallon shi, abin da tun last year ake planning har hotel kuma sun kama shine zai ci ya fasa yau, abin da saura one week. Cike da tsananin mamaki Lamfar ya ce, "Wai amma dai joke ne ko? Dan bana jin akwai wani dalilin da zai sa ka fasa abin nan a dai iya sani na." Fuska ya shafa yana ɗaukar wayansa ya ce, "Seriously, na fasa. Zan kira DJ da hotel ɗin na yi cancel, iyakaci su ce ba refund." Shagari ne da sauri ya dawo kusa da shi yana taɓa saman goshinsa yana cewa, Ka tabbatar ƙalau kake? Me ke damun ka? Kai ya girgiza ya ce, "No, ba komai, kawai bana jin yi ne." Ya yi magana yana sa hannu saman fuskarsa tare da limshe ido. Shagari cike da zargin abin da suke gani yau ya ce, "Hab da ba saboda tsoron matarka ba ne ya sa." Wani kallo ya mai ya ce, "Ita har ta isa? Sannan ni ka daina min zancen wata matata, single nake yanda kake." Lamfar da Shagari suka kalli juna, ya iya kalle su ya ce, "Ko kun san mace bata isa ta saka ni fasa abin da nake da ra'ayi ba. Dan in na so har ita sai na sa ta zo birthday ɗin. Kuma a gabanta ne kisan Aina da Sara, akwai abin da ta isa ta yi ne?" Shagari ya sa dariya ce, "Tab, kai me kace a gabanta? Anya ko zaka iya? Kar dai ka mantawa kake aure, sannan wa ya taimaka maka har ka fita cikin tension ɗin da ka shiga?" Ai kamar sun taɓo mai inda yake mai ƙaiƙayi, a fusace ɗauki ɗin motarsa ko sallama bai musu bai waje. Da kallon mamaki suke bin shi, Lamfar ya ce, "Wai kan AA ɗaya kuwa?" Shagari ce, "Ni na ma rasa abin cewa, gaba ɗaya na kasa ganin kanshi a kwanan nan. Na ɗauka tun da ran shaɓace yake ma syrup zai nema, sai kuma na ga ya tafi." To a lokacin da ya dawo gida, Zahariya ta tafi, dan har zai shiga gida ya ji ana kiran sallar magariba. Gida ya dawo ɗauke da takeaway ɗin shi. Adiya ta gama gyara gidanta ne, tana duba wasu takardu na NYSC ɗinta don an bar ta a baya akan abin da za ta yi saboda aikin kamfanin. Tana yi tana tunanin me ya kamata ta yi na ganin Suleiman Wamako ya bar kamfanin nan. Shigowa da kamshin turaren iya ne ya sa ta ɗan dakata da abin da take. Sai dai bata waiga ba saboda ta kula wulaƙanci ne yake ci da shi yau ɗin nan. Kicin ta ji ya wuce. Kamar kar ta tashi, sai kuma ta daure ta fito ta shiga kicin don zuba mai abinci. Tsaye ta tana kallon shi yana cin abinci akan dining. Mamaki ne ya rufe ta, ta shigo kicin ɗin ta ce, "Aziz, kana kallo ina girki amma ka fita ka soya abinci?" Kallon ta ya ce, "Cikin ki kike yi girki ba ni ba. Ba dai kina tunanin ba zan iya komai ba sai da ke?" Mamaki ne bayyana a fuskarta ta ce, "Me kake nufi?" Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Kar ki damu, ko plate ɗinki na daina taɓa miki a gidan nan. Kin ga kowa sai ya ji da kansa." Fork ɗin hannunsa ya je ya ce, "Abin da na miki? Ke kuma abin da kika min ba laifi ba ne kenan? Ko kina tunanin ra'ayinki shi kaɗai ne daidai? Aiki da kika ina nuna kamar ban sani ba rashin interest ne da nake da shi a kai. Duk wani abu da na maida hankali a kai zan iya yin shi ko da kowa ban san abin ba. So kar ki expecting dan kina koya min abu shikenan zaki raina ni ki ɗauke ni wanda bai san abin da yake ba." Ai yana kai nan ya zaro AirPod ɗin shi yana buɗewa don ya saka ta ce, "Wai duk wannan abin kan donut kake wa wannan abin?" Iye kamar bai ta ya ƙarasa sawa. Jiya ta yi zuciya tana wani irin zafi da takaicin abin da Aziz ya mata. Ɗaki ta wuce ta banko ƙofa da ƙarfin gaske. Salwa cike da kulawa ta shigo ɓangaren Hajiya ta ce, "Hajiya, har yanzu Aliya fa bata gida, gashi magariba ta yi. Ba kya gani ko Naziru ya kamata a ce a sa ya nemo ta, don wayar ta ma a kashe take." "To munafuka, shikenan yarinya bata isa ta je walimar ƙawarta ta daɗe ba? Ta riga ta sanar walima za ta je, to sai me? Ce miki akai ban yarda da tarbiyyar da na bata ba ko me? Ke fa yanzu na kula gaba ɗaya so kike mu takura Aliya. Na ɗauka uwa ta gari na kawo mata, ashe ke ma wata munafukar ce. To bari ki ji, saboda Aliya na sa aure ki kuma saboda ita zan sa ya sake ki. Kin ji na faɗa miki." Sumsun Salwa ta fita don cin zarafin ya ise ta haka nan. A fusace Muhammad tafi da ya nufi ɗakin Aliya, ran shi matuƙar ɓace. Tana nan a kwance don har wahalalun bacci ya ɗauke ta. Ji ta an ɗago tare a ɓace yaron sai ya ce, "Ina ƴar uwar taki take?" Aliya jin an gano Adiya ya sa hankalinta ya kwanta, ta nuna mai bakinta nan ya cire mata. Kalla Ahmad Tafi da dai wanda ke zaune akan kujera sai huce yake ta ce, "Zan taimaka muku da inda take in har kuka min alƙawarin za ku maida ta Kano." Mama Tafi da ya kalle ta yana wani haɗa gida sama da ƙasa kafin ya ce, "Wannan dole ne, babu fashi." Ajiyar zuciya ta ce, "Auren ta fa?" "Ba damuwarki ba ce, dan a yanzu duk wani umarni da zan bata dole ne ta bike dai ki nuna mana inda take." Wata nutsuwa ce ta zuwa Aliya, dan a yadda ta ga fuskar shi babu wasa a tattare da shi. Duk wani abu da Aliya ta sani dangane da Adiya ta kwashe tsaf ta gaya Mama Tafida, ta ƙara da cewa, "Ni ba zan yi mamaki ba idan ka ce ta yaudare ka, dan ni ma ina da tabanta a zuciyata. Alfarma ɗaya nake nema a gunka. Ka tafi da ita duk inda ranka ke so, ko ni ma masoyina zai dawo gare ni." Mama Tafida ya yi murmushin manya tare da gyara zaman sa ya kalli Aliya da kyau. "Ko baki faɗa ba, zan tafi da Adiya domin ita ce muradina, na kuma shirya tsaf don aiwatar da hakan. Za ki iya tafiya. Jaga, zo ka kunce ta, ina son ka saka min ido akan duk wani motsinta." "An gama, oga. Ke kuma za ki iya tafiya, idan ina da buƙata da ke zan neme ki." A nan kwance Aliya ta yi zumbur ta miƙe cikin rawar murya ta ce, "Yallaɓai, waya na." "Jagwa, ba ta wayarta, ka kuma maida ita inda ka ɗauko ta." Ya miƙa mata wayar tare da nuna mata hanya. Har zuwa lokacin jikin Aliya bai daina rawa ba. Tsoro ya kasa barinta duk da a ƙasan zuciyarta tana farin ciki. Allah ya kawo mata wanda zai mata maganin diyya. Har ta fara hango sabon rayuwar da za su shimfiɗa ita da AA, da farin ciki ta isa gida. Hajiya bata mata faɗa akan yadda ta kai dare ba.
Bayan tafiyar AA, Lamfar ya kalli Shagari ce, "Ni fa gaskiya na sa rai a wannan grand party ɗin, domin ita ce damar da zan yi amfani da ita na yi proposal love of my life Hidaya. Idan har aka fasa shi zan iya shiga uku. Ba wani kula take ba, amma ina gaya mata zancen fatin nan ta nuna za ta je. Me yasa AA zai mana haka?" Shagari ƙarashe maganar kamar zai kuka, Lamfar ya muskuta tare da gyara zaman sa ya kalli Shagari da kyau ya ce, "Ni ma sai bayan ya tafi wata dabara ta zo min. A maimakon mu je hotel, me zai hana mu celebration ɗin mu a gidan shi? Ƙwararrun masu decoration kawai za mu nemo su zo su yi mana decorating ɗin gidan. Ba sai mun yi inviting mutane da yawa ba. Wanda ko yana so ko baya so dole ya bar mu. Ko ka manta lokacin birthday ɗinka da ka ce za ka yi party? Ba haka ya tilasta mana ba, don haka shi ma sai mun yi masa dole." Shawara mai kyau, bari kawai na kira su Sara gobe sai su zo mu ci gaba da tsare-tsaren mu. Sai dai kuma Lamfat, anya matarsa za ta bar mu mu wata ya kuwa? Kar ka manta last zuwa da muka yi gidansa ko kare ta mana. Yanzu kafin ya fita, baka ji abin da ya ce ba? Ya fa nuna mana bata isa ba, baya tsoronta, don haka yanzu ne dace ya tabbatar mana da ba zancen ne kawai yake mana ba. Haka ne, don gaskiya ina tantama akan maganarsa. Shagari ya faɗa yana ɗaukar wayarsa ya kira Sara. AA yana driving yana jin wani makaƙiya a maƙoshinsa, ya rasa gane takamaiman abin da ke damunsa. Baya jin farin ciki, kwata-kwata damuwa ce fala zuciyar shi. Yana isuwa gida ya yi hon, shiru, mai gadi bai zo ya buɗe mai gate ba. Hakan ya sa ransa ya ƙara ɓaci, ya hasala, ya dinga danna hon da ƙarfinsa. A ta ɓangare ɗaya kuwa Jagwa yaron yan tafi da yana laɓe nesa da gidan AA. Dan tun da ya mai da Aliya gida ya yo nan a bisa umarnin ogan nasa. Ya dinga kula da shiga da ficen mutanen gidan. Daga inda yake laɓe ya shaida fuskar AA. Ta ya ma zai kasa gane shi, mutumin da ya mai duka na kawo ka? To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Barkanmu da wannan lokaci. To, ga Sidrihan 2 in 1. Yau wannan shine na powder nashi Sidrihan 2 in 1, yana ƙara girman nono da mazaunai. Yana gyara dai nono da mazaunai. Ga oil nashi. Masha Allah, wannan shine oil ɗinsa, ga kuma na garin. Ana shan shi da madara ta ruwa, yana da kyau sosai, yana gyara nono, yana gyara mazaunai, sannan har mai shayarwa in tana amfani da shi zai ƙara wa yaronta lafiya. Yana da matuƙar kyau sosai da sosai, sannan ba shi da wani side effect.